Gaskiya akwai shawarwari in ka lura a da can baya ɗin ma, domin ka ga shi mai gidana, ba wai ko yabon kai ko don shi mai gidana ba, a gaskiya alheri ma ni da na fara gani ma a wajen shi ne. Domin in za ka lura shi ne kullum tun kafin ma a tsaya siyasa ɗin, shi mutum ne haka mai son bayarwa. Ko in ya ga mutum haka dai yana cikin damuwa, shi ma sai ni ɗin kaga kamar a ce komai da satan ansa. To ni kuma da na ga wannan abu, ni ma sai zuciya na ya karkata a kai. Kuma kaga alhamdulillahi, tun da a da can baya da yake kan gwamnati ɗin ma, na yi ƙoƙari sai na ba da ƙarfi a wajen mata ɗin. Domin za ka ga mun koya mata sana'a da yawa, wanda mata za su kai sama da 10,000, wanda a gaskiya kuma sun amfana da yawa, har gobe ana kira na. Sun amfana. To kaga wani lokaci yana ɗan tallafawa. Ko a duk abun da ake, bara ka ce ai kai kaɗan nan zan riƙe abun ragaman ni kaɗai zan yi ba, babu. Shi ma wani lokaci yana tallafawa nan. Sai ya sa hannu da ikon Allah, kuma ka ga yadda muke koyar da sana'an nan har mutane suka yi yawa. Mutane har suna ga ai ba za a iya kaza kaza, amma cikin ikon Allah mun yi daidai gwargwado. Kuma matan ɗin sun ƙaru. Kuma a wajen yaye matan nan a duk mun yi first, mun yi second, mun yi third. Sai dai duk abun da kai za ka samu wani zai ce maka ai bai samu ba kaza kaza, to irin haka yana fita. Amma majority da yawa za ka samu matan wanda suka amfana ɗin gaskiya ba su da adadi. Yanzu gaskiya kirana da zan yi akan maganan dai mata ɗin da kuma koyar da sana'a, wanda yanzu kwanaki ma ka ga akwai mutanen da matan da muka zaɓa kowane ward muka taimake su da 5,000 5,000, kowane anguwa mutum 20 20 mun yi, wanda kuma yanzu kuma cikin ikon Allah, ka san duk abun da kai za ka ɗan dawo kuma ka ɗan tsaya sai ka duba na gaba me za ka yi. Muna so plan namu da muke so mu yi, muna so mu yi ƙoƙari a anguwanni yanzu za mu ke haɗa akwai wanda suka koya. To wanda suka koyan ma ka ga muna magana da su akan yanzu duk anguwa za a ke haɗuwa. In yanzu kamar wannan anguwan gidan nan ne yana da ɗan fili haka, to 'yan anguwan za su shigo nan sai su zo su koya. In sun za mu ga yadda za mu yi magana da mutanenmu duka, sai su zo su ke koya musu, in sun gama su su tafi. Domin a da can baya ɗin an ɗan samu matsala wanda mutane, iya mutanen da za ka ga ka ba da form an cika, wayanda za su biyo wa'yannan na baya ɗin sun fi wa'yannan ɗin yawa. So wasu ka ga sai abun yana yawa sosai. Amma yanzu plan namu za mu cire anguwanni, za mu fara wayanda ba su koya ɗin nan ba, za mu yi ƙoƙari a koya musu. Su kuma su ga sun yi ƙoƙari sun dogara da kansu. Kuma mun tashi cikin ikon Allah, a duk inda suka koya, a gidan da aka koya ma a gidan za mu je mu kai musu tallafi.